Mai raba garadama na kalibe duna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana, na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙariya gagara kora.
Damben sarautar Kano, dogon dogo fa nawa ne fa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a kowane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka yau ma rana irin ta Juma'a muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To masu kallo, ga mu dai, kada ku gajiya, ga mu mun sake lalubo Lagada. Yau kuma za mu ɗauko wani shiri ne tare da Lagada a wannan lokaci. Lagada, kaɗan gaida masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Na koyi da ina gaida kowa da kowa.
To Lagada, da akwai tambayar da nake so in maka.
To.
An taɓa maka ajo?
Ba a taɓa mun ajo ba ne.
Tun da kake a harkar dambe?
Tun da nake da ba a taɓa mun ajo ba.
To me ya faru?
Lokaci ne bai ba.
Duk wannan harkar
Duk ƙarya ce. Wannan tsan daga ina in je nan gidan, in je nan gidan, ba wanda ya taɓa mun ajo.
Ina ga baka daɗewa ne a gidajen dambe. Ka san shi mai gidan dambe, masu gidajen dambe, sai ka ɗan daɗe a gidansu sannan za a yi maka ajo.
Akwai inda na je ne wata 4, akwai inda na je ne wata 5, akwai inda na je ne wata 3. In baka manta ba, last year ma mun yi interview a nan na cewa za a mun ajo. Na kaɗa kai na ware.
Da ka tsaya lokaci yayi ba.
Ban tsaya ba, lokaci yayi. Wannan kuma lokacin gahi na zo ga ina rep a gidan nake sa ran za a mun ajo.
To kila wannan shine zai kafa tarihi kenan.
Wannan shine tarihin ajo na a nan gida.
To Lagada, za mu tsunduma misali, ina so mu ɗan taɓo wani ɓangare ne, musamman wasu 'yan dambe, ban ce duka ba. Za ka ga a lokacin da aka yi musu ajo, za ka ga maimakon in an musu ajo nan su tattara su je su ga iyaye, su je su yi wani abu, saboda shi mai gidan dambe in yi maka ajo fa, ba ya maka ajo ba ne kawai don ka tattara kuɗin na aka baka kashi. Yana so ne in ya ka koma gida iyayenka su kirawo shi su ce Wane ya zo gida, mun ga abin alheri.
Ka je ya je.
Allah ya sa alkhairi, duk da cewa wahala da ya kai masa. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara arziki. Abinda masu gidajen dambe suke so kenan. Haka ne ko ba haka ba ne?
Shine ci gaban mai gidan, shine ci gaban yaron.
Kai ma shine ci gaban yaron.
Shine ci gaban yaron.
Amma wasu da yawa zaka ga idan aka yi musu ajo, ko sun tafi, ba wai gida fa za su tafi, wani gidan damben za su tafi. Ka gane abin da nake nufi? Dam al'adar ajo shine ana yi maka ajo ai zaka bar gida.
Ka tafi gida.
Zaka bar wannan gidan damben da aka yi maka ajo.
Ka tafi gidan iyayenka.
To maimakon wasu su tafi gidan iyayensu, su je su miƙa wannan abun, iyayen su sa musu albarka, su yi wani abu wanda za su dinga kallon wannan abun a matsayin kadara in suka bar dambe.
Sai mutum ya zo Sun san ɗansu ya fito.
A'a. Sun san ɗansu yana sana'a.
Ya fito ya koma.
To sai ka ga wasu an musu ajo, maimakon su tafi gida ɗin sai su tafi wani gidan damben suke tafiya. Zai tattara wannan kuɗin su kashe. Idan ka bar sana'ar damben, za ka ga gobe baka da wani abun da za a ɗaga shi a ce wannan abun na harkar dambe ne.
Eh, sannan kuma akwai wanda suke wa ciyamomi shari. Sai su ce ciyamomi misali za a ɗauki 300,000 a ba mutum. Sai ya ce 100,000 aka bashi. Ko 150,000 aka Akwai su da yawa mana.
Akwai masu yin haka?
Muna cikin da mun gan su da yawa, mun ga waɗanda ma aka ba kuɗin suka cinye shi aikin banza. Mun ga wanda daga wani garin ma ya zo nan garin ma iya nan ya zauna, ya ki zuwa gidan iyayensa. To shi ita za mu fa na gaba gaya ma dama ba, charity begin at home. Yanda fa aka dama haka za a sha. Duk wanda ka ga ya ɗauko kuɗi ranar da ya dambe ya sha wahala ya tura iyayen shi, to majority su ne Allah yake ɗagawa.
Lagada, wannan hasashen da wannan bayanin da na ɗauko yanzu, a matsayinka wanda yana cikin harkar nan sama da shekara nawa?
Ni na fara ranar da Autan ɗan Munza ya buge Dunan Barjemu ba. Na manta shekarar, a Kano, a damban Queen Cinema. Ranar
Tun ana dambe a Queen Cinema ma kake dambe?
Ranar da fara dambe.
A matsayinka na wanda ka ɗan kwana biyu Aƙalla ka kai kusan sha kana dambe.
Kaga sama da shekara 10 kenan. Zan kai shekara 13.
Wani shawara za ka ba da game da wannan batu na in an maka ajo? In muna son 'yan dambe su, mu kullum so muke muga damben ta gyaru, a gyara 'yan damben ma ya zama kamar yadda na muka faɗa cewa uba ko uwa za ta iya ɗauko ɗanta ta kawo ta ce gashi nan,
A gyara. Za su ji daɗi. Kuma duk abin da suka ce
muna so, ina so ya dambe saboda damben da na ga ana samu.
To, na farko dai abin da yake faruwa, zan gaya ma wani abu, kusan 'yan dambe ma in ka cire Birnin Kebbi, ka cire irin su Sokoto da Zamfara, majority 'yan damben da na gaya ma, Kaduna, Kano, Jigawa, dukkan damben da suka fara, in ka cire Jigawa ma akwai 'yan gado.
Jiga akwai 'yan gado, gaskiya ne.
Wa'innan jihohin da kake Daura ma akwai 'yan gado.
Daura ma akwai 'yan gado.
To amma majority mu nan 'yan takaye ne. Dukkan da muka fara, irin su Ramadan, su Alasan ɗin kansa, su waye, dukkan wanda ya fara gidansu ba a so ya fara ba. Sai daga baya da aka ga abin da suke yi, ka san iyaye wasu in suka ga abin ya ci yaro ya mai ƙarfi, kawai taya suke da addu'a ya je Allah ya tsare. To daga baya ake cewa ku je ku ci gaba da yi, Allah ya tsare, sai ga Allah ya ɗaga mutum.
Haka ne.
To kuma wasu majority kawai zuwa suke yi kai tsaye kawai su shiga harkar damben. Ba su da godfather, ba su da komai, kawai za ka yi ta ganin suna nan yanzu, za ka yi ta gani damben tasu ba ta da amfanin komai. Kuma kasan ba kowa ba ne ke da basirar in ya fara abu ya gaba da nasibi ya daina yi. Ba kowa ba ne ke da shi. To amma in Allah ya sa ka yi makaranta, kana da nasibi, da ka fara abu za ka gano baka da nasibi akan abu nan, to kawai ka daina shi yafi. Sai mu gani da kai akan ajo. Ai ajo da kake ganin shi, ajo shine babban ginshiki na ɗan dambe.
Haka ne.
In dai ka san me kake aka maka ajo, aƙalla ba a baka ba, a baka 100,000 misali, ka je gida ka ba iyayenka Ko 150.
Ko 150.
Duk abin da ka ba iyayenka dai ba za mu ce ka ba su kaza ba, kai ka san ma me za ka ba su. To amma a gaban mu wasu 'yan damban idan za a tura iyayensu kuɗi, wai sai an musu wonin akan wai kar su je su anshi kuɗin nan a wajen wani za a tura iyayensu. Wai za ka ɗan dambe wani yana cewa iyayen shi ma ko ba su suka neman mai ba.
To Ana samu, kai ka taɓa ganin haka?
Kai, wannan abin yana bani mamaki. Ana samun wannan abu, an yi shi reality ma wannan abu. Kai ɗan dambe da kake magana akan cewa iyayenka za a tura musu kuɗi, kana ka a tura musu, billahi la ilaha illa wa kana gab da ka ɗaiɗaice. Duk ɗan damben daga ana mai liƙi, babban fa wanda yake liƙi a dambe, in ya maka liƙi fes, iya buƙata abubuwa guda biyu ne a wajenka. Fes, iya amfani da lokacinka. Na biyu, iya so ya gani a jikinka. Na uku, yana buƙatar ka tura iyayenka. To duk ɗan damben da ba same da wannan abubuwan ba, to wallahi sai ya lalace. Yanzu a 'yan dambe ba an yi hira da Farar ɗan Gwamba ba akan Mai Takwasara da Da Alasan.
Alasan.
Kaga ai shi fahimta shi abin da ya faɗa kenan. To amma idan ka tsaya kai lissafi, za ga su wa'innan gurmaɗan wai su wani asiri ne da su wanda suke da shi wanda su sauran kudu da arewa ba su da shi ko me.
Kamar na me?
Kamar irin na lokaci a dambe. Yanzu kaga Bahagon Zayyanu sama da shekara 10, ba zan taɓa mantawa, muna damben mashin, mun yi round 3 ma ya zo da shi ne da nasara. Ya zo shi ya ɗau wannan mashin ɗin, amma kuma har yanzu Bahagon Zayyanu in za ka yi dambe da shi sai ka yi ɗar. Dogo Mai Takwasara sama da shekara 15 faɗar shi ake har yanzu yana nan a tsaye. Bahagon Mai Takwasara faɗar shi ake har yanzu. Bahagon Alkawoji har yanzu ya kawo gari sai an mai tafi. To amma idan ka tsaya kai lissafi a baya, ina su Bahagon Sanin Kurna, ina su Bahagon Sani Mai Maciji, ina su Shagon Abata Mai, ina su na ba su wannan bawan Allah da yake, ina su Horo. Ka duba da da Horo yayi. To amma in ka kalle shi yanzu da ƙwarin shi normal normal, amma kuma ba a maganar su. Su ka ba su ba sa yi abu wa'annan yara yara.
Ka duba su Horo, ai ba za ka haɗa lokacin su da su Bahagon Mai Takwasara, su Mai Takwasara ba.
Duk wannan time ɗin su Ba ɗaya da wa'annan ba ne.
Ai lokacin su, time ɗin su ba ɗaya ba.
Amma an ka kalli ɓangaren su Bahagon Mai Takwasara, su Mai Takwasara, in ka kalli yan nan yanzu, su Bahagon Sani Mai Maciji, su Shagon Abata Mai, su Bahagon Sani Kurna, su Bahagon Sarka, su waye, duka an daina maganar su. Kuma wa'annan mutanen suna tsaye, su Alasan sun taso sun tadda su. To kai ka tsaya ka yi lissafi ga wai su wa'annan mutanen wani asirin ne da su ko kuma a'a.
Wato ni abin da na fahimta, Lagada, su gurmaɗan nan Akwai wani abu guda ɗaya wanda ni na yi observing kuma na ɗan a iya fahimta ta ne kenan. Wato ba na ce wai sauran ɓangaren suna yin wannan abun ba ne, a'a, amma su Gurmaɗa suna da ƙarancin wannan abun. Bari an gaya maka abu na farko. Yawanci za ka Gurmaɗa, kamar yadda ka faɗa, ga damben nan suka yi. Baban mutum ya yi dambe, ƙanin baban mutum ya yi dambe, ƙanin ƙanin babansa ya yi dambe, wansa ya yi dambe, shi ma ya zo yana damben. Kamar yadda ka faɗa kwanaki, wani ma za ka ga babansa bajintaye aka bashi maman mutum, maman ɗan damben.
maman Gaskiya ne wannan.
Ka gane? To in ka duba za ka ga su suna da training, wato suna da tarbiyya
na can taltalin
na iyaye na damben.
Mu kuma
Maybe idan mutum ya zo da mutum daga gida ma turo shi aka ce je ka dambe.
Ya tafi dambe.
Ba kamar irin mu namu na nan yankin mu ba, kila mutum a gida ma yana yi ba a so.
Ni dama dan gwanjo ne yayi.
Kai dan gwanjo ne, kaga baka so, ba a so ma ka fara To kaga kamar su Gurma da za ga ai su suna iyayensu suna so damban.
ba a son fara dambe.
Sannan in za su taho suna ba su shawarwari, in ka je ka kai kaza, ka bar kaza, kaza ba daidai ba ne, in ka je kai kaza shine in kai za ka yi daidai. Za ga su kuma da yawan su in sun zo suna ɗaukar wannan lissafin na dambe Wanda ake gaya musu.
wanda ake gaya musu.
Bambancin mu da wasu daga cikin namu na nan. Ka gane? To ala ayi halin dai zaka ga kullum dai mu burin mu mu ga an gyara wannan dambe.
An gyara,
Kamar yadda na gaya maka lagada, in aka yi maka ajo, muna babban burin mai gidan dambe ka je gida ka gaida iyayenka, ka yi musu alheri.
Shine first solution. First solution za ga ai abin da ya zama zamani ma, in aka maka ajo iya da kyau, duk abin da ka siya ma kai posting.
Shine.
Iya da kyau wannan abu.
Ka ga a gani duniya ta gani ta wannan shine Abin da na samu a ajo ba a ajo.
Abu ya zama sai an gani. Yawwa, za a maka alheri. Kuma sai Allah ya kawo mu wani lokaci wanda ɓangaren arewatawan mu ma haka ma yanzu ɓangaren kudu dan Sama'ila iya da shaguna da yawa. Ɓangaren Gurmaɗa Mai Takwasara iya da shaguna da yawa. Dogon Mai Takwasara, dogon dogon Mai Takwasara, autan Mai Takwasara, aljinin waye waye. Sai kuma ka zo sai ka ɗauko arewatawan mu, in ka ɗauko ɗan Aliyu Zaki, ka ɗauko wannan Autan ɗan Bunza, wa'annan guda biyun su kaɗai suke iya renon yara su tayi su gagari mutane.
Sa'atan ɗan Bunza.
Duk sauran shara ce.
Haka ne. To amma lagada, duba da lokaci da yake hararan mu, zan ce bara mu ɗan taɓo ɓangaren damben Kano. In ka duba, wani ɗan hasashe za ka yi mun cikin minti 3, minti 3 kaɗai zan baka. Ka duba yadda Alasan yake wuta a harkar nan ta damben sarauta. Ka duba yadda ai kullum ɗin nan yana tsaye har yanzu wuta yake shi ma.
Eh, nawa ne wannan ai.
Ka duba yadda Jino Ramadan shi ma yana, ka duba yadda ya buge Dogon Kyallu.
Shi ma ina yin shi.
Ka duba Ali Kanin Bello gashi a tsaye shi ma.
Yana yi. Ali Kanin Bello.
To in ka duba Gurmaɗa kamar duk sun ƙare.
Saura dogon dogo.
Saura dogon dogo kawai. Idan ka duba kudu.
Ɓangaren kudu, shagon Habu.
Wai shagon Habucin Gama ne kawai ya rage a tsaye.
Ba wai.
To ya kake kallon wai wannan dambar sarauta ta kasance ne?
To dai A hasashe na, shagon Habucin Gan na farko dai, wannan yaron da kake gani Ranar da ya sauka garin Kano, washe gari da shi na fara dambe.
A sashenka. Ƙuru ne.
Sai corona ya dambe da ni, corona a kaina, corona virus ya fara dambe da manya. Yana muna fara mun harƙari. A ranar aka fara mun harƙari a ranar a dambe. Na gano ciwo a nan wajen. Hamma ne yana zafi. Washe gari ya ma abinci ya kama ni, shi ya karya wannan haƙurin na ranar. Wallahi wannan yaron da kake gani, ai da ke dan Maiduguri ne. A shirye yake, iyayen sun san yana yi. Duk uban da ya zo wannan gabar, to yana taimakon iyayen shi. Dan bangasa duk uban da ya ga semi final ko quarter final ko kuma ya nisa a harkar, to ko yana da rabo a abun kuma iya kyauta iyayen shi wallahi. Da mutuƙar ba kyauta iyayenka baka zo wannan matakin ba. Kuma wannan dogon dogon da kake gani ɓangaren Gurmaɗa, shi kadai, to billahi la ilaha illa huwa kaya ce.
Haka ne.
Saboda sun fi mutanen mu ɓangaren arewatawan mu haɗin kai, duk wani gudunmawa da za su mai na lalle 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 ya zo matakin da wa'innan hudun za su zo za su mai. Mu kuma wannan guda hudun, a tsakanin guda hudun nan ma wani baya ƙauna wani. Ma gaya ma gaskiya.
Kuma a hudun nan dole ɗaya za a bawa.
Kuma a wannan hudun ɗaya za a baiwa.
Amma idan da adalci a harkar, ai a cikin wa'annan guda ɗin wasu sun bawa wasu wata 6 da ya wuce da kuma shekara 2 da ya wuce, a kowane da aka bawa da yawa. Iya da kyau wannan wanda ba a taɓa yi ba ya zo shi ma ya ɗana. Junior Ramadan iya da fans. Ayi kullum iya da fans. Alhassan iya da fans. Ali Kanin Bello iya da fans. Ya buga final, ya buga final, ya buga final, an buga mai, an janye mai, an janye mai. To don haka wannan shagon abucin gadin ma, billahi la ilaha illa huwa, in dai ba su rubuta kansa mutum hudun nan ba, to alquran suka suke zai iya ɗauka wannan sarauta.
Za a iya samun gajeren sarki, gajeren sarki kenan.
Allah zai iya ikonsa a kawo gajeren sarki a Kano.
To masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, domin bibiyar irin waɗannan shirye-shirye namu da kuma wasanni dambe da muke kawo muku.
Kaɗan daga cikin ikon Ubangiji wannan. Da haka dogon dogo,
To lagada, lokaci na hararan mu, ka san lokaci namu takaitacce ne. Sai dai za mu ba wa 'yan kallo haƙuri su lalabe mu a shiri na gaba domin ɗorawa daga inda muka tsaya a wannan shiri namu. Masu kallo, kamar yadda na gaya muku, masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a shafukanmu na Facebook za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a shafukanmu na TikTok, Instagram da kuma X Twitter, shi ma za ku lalabe mu a tashoshinmu na Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Lagada, ka ga wa 'yan kallo su yi mana following, su yi mana sharing.
To.
Domin sai an yi sharing ne sako yake kaiwa inda ake so ya kai.
To ai follow, ai sharing, a bi mu, ai subscribing sosai.
A TikTok kuma a yi mana Diducin ko?
TikTok. Muna nan tare da Ali a cikin garin Maraba. Mu da garin amana ce, mu yan Kano ne, shi kuma dan Kaduna ne ko? Shi dan Kaduna ne. Baka rayuwa take, mun baro gidan iyayen mun taho nan, kuma kullum muna waya da su. Haka muna kowa da kowa fatan alkhairi, duk wani matafiyi ya dinga kula da gida. Eh, dan haka kuma dan ban sarautar Kano, dogon dogo fa nawa ne fa. Shagon abucin gan nawa ne. Ali Kanin Bello nawa ne, Alasan nawa ne, Junior wa shi ne na gasken gasken nawa. Da shi da ayi kullum.
Ina ga anya Jino nan baya maka ba dan Ba dan baka cin hanci kuwa.
Da ayi kullum. Ali, na gaya maka ruwan zai ce ka shine ruwa fa.
Jino yana dan maka cin hanci yadda aka yi.
Na rantse girman Ubangiji, dogon dogo.
To ya gaji mai gidansa kenan.
Dogon dogo ɗau kira na yi a waya, ya bani wayarsa. Ya ce mai tallan TikTok ɗin shi, account ɗin shi ya ɓata. Muka je gidan nan bane posting ɗinsa. Wallahi ina iya gan posting ya ɗauko 20,000 ya bani.
Allah.
Duk duniya tana son mai kyauta mai. Haka dogon dogo dogo in shi zan mun sarauta ma ina mai fata da kai. Ba wani rufa rufa da zan tsaya ina ba kai na wana ne.
To Alhaji Usman Benin Republic, muna tare da kai a kowane lokaci, gurma da kai ne gurma da zalla a Benin Republic yake.
Benin yake?
Ƙasar Benin Republic.
To ka gani Garin mu kenan.
Gurma da zalla, ba miss ba maja.
To.
Wanda na san 'yan damben gurma suna alfahari da kai Alhaji Usman, suna jinjina maka 100%.
Yana gani yanzu, zai gani kenan.
Alhaji Usman yana kallon mu ko da yaushe yana kallon mu.
Inda kai busun yana gani.
Yana kallon mu.
To Alhaji Usman, ga lagare ya buƙatar keke.
Keke kake buƙata?
10 ga wata zan koma makaranta.
To.
Kuma ajan da za a mun nake buƙata in sai keken.
Alhaji Usman, wai lagada ce kamar yadda kake gurbaɗan nan alheri. To shi ma fa za ka zai sai ka koma gurmaɗa?
Tuni ma.
Awo da Allah.
Tuni ai na nan shirman ne yana yi. Wayan tsaya wai one way. A no follow one way.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ruwa, Kwa fata alkhairi. Duk kuma da muka ɓata rai ya haƙuri. A haka nake. Ba gurma da ba kudu ba Jamus.
To masu kallo.
Maza sun ka zauna shago alabo hana ƙarya.